Raɗe-raɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta siyo makamai daga ƙasar Egypt. A wata ziyara ta musamman da shugaban rundunar sojoji na ƙasar Jamhuriyar Nijar, General Darme Salifou Mody, ya gudanar a ƙasar Egypt a ranar 11 ga wannan watan na huɗu da muke ciki, shekara ta 2025. Wata ziyara ce ta musamman wadda ya samu tarba ta musamman daga ɓangarori da kuma takwaran shi shugaban rundunar jami'an tsaro na ƙasar ta Egypt. A wani yunƙuri na ƙara ƙarfafa alaƙa da ƙasashen guda biyu suke ƙoƙarin yi. Kamar dai yadda bayanai suka yi nuni, ƙasar Jamhuriyar Nijar tana siyo tarin makamai daga cikin mabambantan ƙasashe. Sai dai bayyanawa ce ba a yi ga manema labarai, kamar yadda shugaban ƙasa Brigadier, wato shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani ya faɗi a wata tattaunawa da ya yi a 'yan kwanakin baya. Kamar dai yadda kuke gani, shugaban rundunar na jami'an tsaro na ƙasar Nijar ya leƙa wasu daga cikin kayayyaki na jami'an tsaro wanda ake raɗe raɗin kan cewa yana daga cikin ziyara ta musamman wadda ya kai domin ya sanya hannu akan sayo sababbin kayayyaki na sojoji. Ya samu rakiya daga wasu daga cikin makusanta na sojoji na ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato manya-manya daga cikin rundunar ta jami'an tsaro na ɓangarori daban-daban na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a wannan muhimmiyar ziyara da ya kai. Baya da haka kuma, an ƙara tabbatar da cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta samu cikakkiyar amincewa daga takwararta ƙasar Egypt ta fanni na sayar mata da dukkanin irin kayayyakin da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take buƙata domin ƙara ƙarfafa alaƙar ta tsaro da take ƙoƙarin yi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika, an kai shi wurare daban-daban domin ya halarci wasu abubuwa da ma nuna mishi wasu muhimman abubuwa wanda ƙasar ta Egypt take da su da kuma wasu tarin makamai na zamani kamar yadda kuke gani. Wannan dai babban abin farin ciki ne, kuma duk ɗan Nijar wanda ya samu wannan rahoto ba shakka zai yi farin ciki da wannan al'amari. Duba da yadda jami'an tsaronmu suke ƙoƙari su ga sun tsabtace ƙasarmu daga kowasu irin muggan mutane da kuma muggan anyoyi na cikin ƙasar. Alhamdulillah, wannan dai kamar yadda kuka gani a cikin bidiyon sababbin kayayyaki ne na zamani wanda ƙasashen duniya da dama da su suke yin doro. To da zarar mu ma ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar ta mallaki wannan kayayyaki, bi iznillahi za mu zamo abin alfahari da kwatance. Baya da haka kuma, shugaban na rundunar sojoji na ƙasar Jamhuriyar Nijar, General Salifou Mody, ya zanta da wasu daga ciki 'yan Nijar mazauna ƙasar Egypt domin jin ta bakinsu yadda suke gudanar da rayuwarsu. Wannan dai ba shine karo na farko ba yake kaiwa wato ziyara a cikin ƙasar. Amma wannan ne karo na farko wanda aka bayyana bidiyoyi yadda shugaban rundunar tsaron ya leƙa wasu daga cikin rumbun ajiyar sababbin makamai irin na zamani wanda ƙasar ta Egypt take ƙerawa. To alhamdulillahi, ba laifi, yanzu za mu iya sayan duk abin da muke so, kuma insha Allahu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan mu ma zai kasance a cikin ƙasashenmu, sai dai mu ringa ƙirƙira, ko da wasu ba su so suka saya ba, to mu za mu yi amfani da kayanmu. Allah ya taimaki ƙasashenmu da ƙasarmu da ma shugabannin ƙasashenmu, alfarma Habibi sallallahu alaihi wasallam.